وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 30 ga watan Safar shekara ta 1426 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 4 shekara ta 2005 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 70 daidai. Idan ba a manta ba, muna cikin babin nan mai dan tsawo, babu fadlil ju'i wa khushunatil aish wal iktisari ala taqlili min al ma'kul wal mashrub wal malbus wa ghayriha min hudud an-nafs wa tarki shahawat. Hadisin da muka tsaya a kansa shine hadisin Jabir dan Abdullahi wanda yake ba da labarin abin da ya faru a ranar yaƙin Khandak. Haka ne ko? A ƙarshen sa muka tsaya. Za mu tashi yau kan hadisin Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Malik ce wa an Anas radiyallahu anhu qala, wato an karɓo hadisi daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi, ya ce qala Abu Talha li Ummi Sulaim. Abu Talha ya faɗa wa matarsa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas dan Malik. Wato kamar shi Anas dan Malik yana matsayin agola ne a wurin Abu Talha. Abu Talha ya faɗa wa matarsa Ummu Sulaim, ya ce da ita qad sami'tu sauta Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam da'ifan a'rifu fihi al-ju'. Yace na ji sautin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da rauni, sai na gane akwai yunwa tattare da shi. Wato saboda tsananin yunwa har hakan ya yi tasiri wajen muryarsa lokacin da yake magana. Fa hal indaki min shay, kina da dan wani abu a gidan da za mu ga a sarrafawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi? Fa qalat na'am, tace eh akwai wani abu. Fa akhrajat aqrasan min sha'ir, sai ta fitar da wata ƴar tsaba min sha'ir na dangin abincin da ake kira sha'ir. Aqras jam'i na qurs, wato qurs kamar ƙwaya guda ɗaya kenan, sawa'un ƙwayar gero ta dawa ta abin nan har ƙwayar magani a larabcin yau ana ce mata qurs. Aqras wato ƴar tsaba kenan. Sai ta fito da ƴar tsaba min sha'ir na abincin da ake kira sha'ir. Thumma akhadhat khimaran laha, sannan sai ta ɗauki wani mayafinta da take lullubi da shi. Falaffatil khubza bi ba'dihi, abin nufi da ta fito da wannan tsaba ta sha'ir sai ta nika ta ko ta daka ta, ta maishe ta gari har ta kwaba ta, ta yi gurasa da ita. Amma duk baya son ya kawo mana wannan labarin. Mun dai ji ta fito da wannan tsabar ta sarrafa, dandanan sai ce sun ma aka khimaran, sai ta ɗauki wani gyalanta. Falaffatil khubza bi ba'dihi, sai ta ninke gurasar da ta yi da wani sashi na gyalan, wato kamar mai faɗi ne haka, ta sa gurasar ko cikin wata takarda ko cikin wani abu, sai ta ninke haka da wannan wani ɓangare na gyalan kamar rabin sa kenan. Summa dassat uta ta saubi, sannan sai ta shigar da shi cikin tufafi na wannan abin da ta kulle na gurasa din, ta shigar da shi cikin tufafi na. Waraddatni bi ba'dihi, sannan sai ta lulluɓe ni da sauran gyalan, wato kamar da ta sa gurasar a cikin wani ɓangare na gyalan, sauran sai ta sa a jikinsa haka, sai ta kewaye shi da shi, ta ɗaure ta kulle, ta ce kaiwa annabi. Tunda shi Anas yana yaro ne ƙarami, saboda kare je ya jefar a hanya, ka san mata suna da hikimar a dan hikim yaro dai haka kare ya bari a hanya. To kamar haka ne abin da ta yi. Shi kuma Anas yana hikaito mana gashi bayan ya girma yana son komai, kowane shafi da ya shafi labarin sai ya faɗe shi. Thumma arsalatni ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan ta aika ni wajen manzon Allah tsira da amincin tabbata gare shi. Fa zahabtu bihi, na tafi da wannan abincin. Fa wajadtu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jalisan fil masjid, sai na samu manzon Allah yana zaune cikin masallaci, wa ma'ahu nas, tare da shi ga sahabbai. Fa qumtu alaihim, sai na tsaya a kansu, ban zauna ba. Fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da ni, arsalaka Abu Talha, Abu Talha ya aiko ka ne, na ga ka tsaya kai shiru baka ce komai ba. Asalin wannan kalma alhamza guda biyu ce, a arsalaka Abu Talha. To amma ga ka'idar larabci idan alhamza guda biyu suka haɗu, ɗaya ta asalin kalma, ɗaya kuma hamzatul istifhami ce, to akan shafe ɗaya a bar ɗaya. Allati astafal banati alal banin, asalin zancen a astafal banati alal banin malakum kaifa tahkumun. Astakbarta am kunta min al alin, asalin zancen a astakbarta am kunta min al alin. An fahimta ku? Wato alhamza guda biyu idan sun haɗu sai a shafe ɗaya sai a ƙyale ɗaya. Ga alhamza ta asalin kalma, ga alhamza kuma ta al-istifham. Da haka sai ce arsalaka Abu Talha, Abu Talha ne ya turo ka? Fa qultu na'am, nace eh. Fa qala ali ta'amin, ya dan tana dan mana abinci ne a gida, akwai wani dan abin kaiwa baka? Fa qultu na'am, ana zai ce sai nace da shi eh. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce da sauran sahabbai, qumu, ku tashi mu tafi. Ana zai ce fantalaku, duk sai suka taho aka kama hanyar gidan Abu Talha. Wan talaktu baina aydihim, na wuce a gaban su ina tafiya suna biye da ni a baya. To a nan gurin an aiki Anas da abinci ya kawo manzon Allah, shi kuma ya je ya taho da mutane. To shine masu sharhin hadisin suka ce wato tsammanin shi Abu Talha da matarsa Ummu Sulaim, idan Anas zai samu manzon Allah ya killace ba kowa tare da shi, to sai a bashi wannan abincin dan kadan yayi. Amma kuma tun daga shi da mutane, shi Anas sai ya ji nauyin ya fito da wannan abincin a gaban manzon Allah dan kadan haka da shi ga kuma sauran mutane. Da haka sai ya tsaya yayi shiru bai ce komai ba. Saboda haka manzon Allah da ya ga shiru ce ai ko ka aka ya ce to akwai wani abinci na gidan, ya ce to mu tafi. Wato kaga sai kuma ya maza ya wuce gaba dan ya riga zuwa, tunda idan ya ai sai ya shiga gida sannan ya yi wa manzon Allah iso a shiga. Idan ya so in ya shiga yayi bayani cewa to da na jefa da abincin na ga na ɗauka manzon Allah shi kaɗai ne, ga mutane tare da shi da yawa, da haka sai na taho, kuma ya ce in taho kin gaba yadda za a yi, dole dai zai je wannan bayanin. To wannan ke nuna kenan yara na lokacin sahabbai suna da zaka'i da wayo. Idan a yanzu ne aka tura mutum kila sai ya dabarce ya rasa yadda zai, ko dai ya haka ya kunce rigar sai ce ga gurasa an aiko ne in kawo maka, kaga babu daɗi. Idan a aike ka wajen mutum ai ba gaban jama'a kuma za ka yi abubuwa irin waɗannan ba. To saboda haka ko ya zanto cewa kamar da su masu sharhi suka ce dama an masa wasici tun kafin ya tafi cewa in ka ga manzon Allah shi kaɗai ne ka bashi, amma in ka ga da mutane da yawa ka dawo. To amma abin da ke nuna wa a zahiri Anas dan Malik shi ya tasarrufi da kansa cewa haka ya kamata yi, ba wai wasici aka yi masa ba. An fahimta ko? Don idan da mutane da yawa ne ai shi kaɗai aka ce ya dawo kenan, kada ya gabatar da abincin amma ya dawo shi kaɗai, kada ya kira wasu. Tunda abin da ake jin tsoro in an bayar da abincin gaban manzon Allah da ga mutane da yawa, in an dawo gida din ma ba canja ba zai, abincin da ya ne ba ƙari. Ina fatan kun fahimci wannan bayani. Anas dan Malik ce wan talaktu baina aydihim, sai na wuce ta gaban su hatta ji'tu Aba Talha fa akhbartu. Annan zo na samu Abu Talha na labarta masa. Fa qala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce ya Umma Sulaim, ya ke Umma Sulaim, qad jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bin nas, manzo Allah fa ya taho da mutane, walaysa indana ma nut'imuhum, ba mu da abin da za mu iya ciyar da wannan adadi da manzo Allah ya zo da su, ya za mu yi? Shi yasa aka ce yana daga cikin ladabi idan mutum ya gayyace ka gidansa ya ce zo cin abinci, to kar ka taho da ɗan rakiya, dan baka sani ba kila ya yi abincin ya kasafta na wani adadi na mutane, to kai kuma sai ka je ka kwaso ɗan rakiya. Saboda haka idan kuka zo kun ga sai ku jefa shi cikin kunya. Shi yasa da aka gayyaci manzon Allah wata rana wani gida, shi kaɗai aka gayyata aka ce zo ya ci abinci. Da manzon Allah ya tashi tafiya sai suka tafi da wani, da ya je ya sallama mai gidan ya fito ce ni kaɗai ka gayyata amma kuma na taho da wani, in ka yi izini to ya shiga, in baka yi izini bai koma. Ya ce a ba komai ya Rasulullah, tunda ka taho da shi kuma mutum ɗaya ba komai dai ya shigo, sai mutumin ya shiga. Wannan yana daga cikin ladabi zaman tare da ya kamata mu kiyaye. Kar mutum ya gayyace ka cin abinci gidansa kai kaɗai ko ku biyu ka je ka yi masa gayya ya rasa yadda zai yi. Almuhim sai suka je, Abu Talha ya qalat Allah wa rasuluhu alam, tace to Allah da manzansa dai suka fi sanin ya za a yi da wannan lamari.
Fantalaka Abu Talha hatta laqi Rasulullah. Sai Abu Talha ya fito daga gida ya je game da manzon Allah. Fa aqbala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ma'ahu hatta dakhala. Sai manzon Allah ya fuskanci Abu Talha, suka taho tare har suka shiga cikin gida. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wato kenan Abu Talha sai maza ya sar manzon Allah daga waje, ya ce to ya Rasulullahi fa gashi ka taho da mutane da yawa, kuma dan abin da yake gidan dan kadan ne. Kaga yayi bayani kenan dan kar ya kunyata. Sai manzo Allah ce kar ka damu, bari mu fara shiga ne da kai mu je gidan. Aka ƙyale sauran sahabbai a waje dan a yi wani abu kafin sauran su shigo. Da aka shiga sai manzon Allah ya ce da ita Ummu Sulaim, halummi ma indaki ya Ummu Sulaim, ke Ummu Sulaim kawo dan abin da ke wurin ki, karki damu. Fa atat bi zalika al-khubz, sai ta kawo wannan gurasa din. Fa amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa futta. Sai manzon Allah ya umarni da gurasa cewa a gutsutsura, shine fa futta, yani ju'ila fatat ko futat, an gane ko, a gutsutsura ta. Wa asarat alaihi Ummu Sulaim ukkatan fa adamatu. Sai Ummu Sulaim kuma ta dan malala masa ukkatan, ukka wato ka cewa tandu, ina jin mun san tandu ai, wato wani abu ne da su Larabawa suke suna kiran shi da suna ukka, da fata ake yin sa, ana zuba mai ko kuma a zuba zuma. Idan an tashi sai a yi haka, sai a karara bakinsa, shikenan a buɗe abin nan dinsa. To ai mun san a Hausa da akwai tandun mai kafin mu zo mu yi ta amfani da galam ko na roba ko na abin nan a halin yanzu. Kila wani bai san tandu ba, in dai ba sa'a ba. To eh kula tandu ai daban, shi kuma da tandu sun sha bamban da juna ko? Shi kula tandu na menene, ba na kwalli ba? Eh, amma wancan ai babba ne, shi tandu din babba ne. Mai ake zubawa, ko a zuba kaki dai ko a zuba man shanu, amma dai da fata ake yin sa. Eh, salka, a salka daban. Salka ruwa ake zubawa, irin wanda motoci irin na da na katako ɗin nan, wanda mun taba shiga daga nan gurin za mu je Gombe motar katako, kwana biyu ake a hanya. 1970 wani abu za a kai wa makarantar allo, kwana biyu muka yi a hanya. To irin ta dama akwai salka ta ruwa din, saboda ko ana cikin daji an ji kishirwa sai a ɗauka, fata ce ake gyara ta sai a zuba ruwa a ciki. To wannan daban. Amma shi tandu mazubi ne haka a tsaye yake, zaman kansa yake yi, fatar a busasshiyar fata ce haka, kuma saboda mai sai zanto cewa ba da tauri da yawa, mai da ake zubawa a ciki. Sannan a ƙasar Hausa, idan na ce ƙasar Hausa ina faɗa muku Hausa original one, wato kamar Daura kenan. A adabi akwai masu kiɗan tandu a da, wanda suna kaɗa tandu suna neman kuɗi da shi. Bai yana daga cikin a adabin Hausa an sa akwai waɗannan. Tandu dai sananne ne, kila shine mafi kyawun abin da za a fassara ukka da shi. Ba wai na yi kabilanci ba ne ba da na ce Daura, ai duk marubuta sun san cewa Daura ba ita ce uwar Hausa bakwai ba. Na yi gaskiya ne, baya buƙatar sai ka kawo nassi na Qur'ani ko hadisi. A'a, ka zagaya mana za ka gan shi akwai. Yanzu dai kun fahimci me nake nufi, kar mu shiga labari, kar mu shiga labari. Wancan duk wato nafilar magana ne dan dai sa nishaɗi a cikin karatu. Malamai sukan yi haka wani lokaci, shi yasa muke koyi da su. Allahumma amin. Wa asarat alaihi Ummu Sulaim ukkatan, sai Ummu Sulaim ta zuba abin da akan wannan gurasa da aka gutsutsura, sai ta karkato bakin ukka ɗinta, tandunta, ta zuba abin da ke ciki. Fa adamatu, wato ai faja'alatu idaman li hadha al-khubz, wato sai ta mayar da abin da ke cikin tandun ya zama shine miyar wannan gurasa din. Adamatu sai ta yi masa miya, ma'ana sai ta sa shi a madadin miya. Al-idam bil hamzati wad dal shine miya a larabci. Adamatu bi ma'ana hawwalathu idaman. Wato Larabawa sukan ce idam suna nufin miya, kuma suna cewa idam dukkan abin da yake mahaɗi wajen cin abinci. Shi ba shine abincin ba, amma ana yin mahaɗi da shi. Kaga idan an yayyanka gurasa ai za a iya sanya zuma a kai, kaga ta zama mahaɗi. Idan an ga dama za a iya sa kuma miya a kai, nan ma dai ta zama mahaɗi. Shine dai idam a larabci. Fa adamatu sai ta yi masa mahaɗi. Ina jin maganar da ya ta fito, ma'anar hadisin ta fito. ثم قال فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ma sha Allahu an yaqul, sannan sai manzon Allah ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa a wurin, ma'ana ya karanta addu'o'i akan abincin kenan. Thumma qala, sannan sai ce izal li ashara, ko ba da izini mutum 10 su shigo. Fa azina lahum, Abu Talha ya ba da izini mutum 10 suka shigo. Fa akalu hatta shabi'u, suka ci abincin har suka koshi. Thumma kharaju, sannan suka fita. Thumma qala, sannan manzo Allah ya kuma cewa i'zal li ashara, yi izini ga mutum 10 su shigo. Fa azina lahum, yi musu izini. Fa akalu hatta shabi'u, suka zo suka ci har suka koshi. Thumma kharaju, sannan suka fita. Thumma qala, sannan ya sake cewa i'zal li asharatin, fa azina lahum hatta akala alqawm kulluhum, da goma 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 har sai da dukkan mutanen suka ci abinci. Wa shabi'u, suka koshi. Wal qawmu 70 rajulan aw 80, mutanen kuwa sun kai mutum 70 ko sun kai 80. Kaga yar gurasa ɗaya kenan, wanda an sa wa yaro a jikinsa ma an nade ta ma dan kar a gane ya je ya kai, amma gashi mutum 70 ko 80 sun ci. Wato wannan ke nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa fi riwayatin fa ma zala yadkhulu asharatun wa yakhruju asharatun hatta lam yabqa minhum ahadun illa dakhala. A wata riwaya ya ce bai gushe ba mutum 10 su shiga su fita, 10 su shiga su fita, hatta lam yabqa minhum ahadun illa dakhala, har sai da ya zanto ba wanda ya rage sai a wajen, ba mutum ɗaya da ya saura sai da ya shiga. Fa akala hatta shabi'a, kowa sai da ya ci ya koshi. Thumma hayya'aha, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada sauran abincin da ya rage din. Fa idza hiya misluha hina akaluha minha, sai gashi yadda abincin yake kafin su fara ci haka yake bayan sun gama ci. An gane ko? Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa akalu asharatan asharatan, suka riƙa shiga suna ci mutum goma goma, hatta fa'ala zalika bi 80 rajulan, har sai da mutum 80 suka shiga suka ci. Thumma akala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ba'da zalik, sannan manzon Allah ya ci abin da ya ragowa wa Ahlul Baiti, shi da sauran mutanen gida, wa taraku su'uran, kuma suka bar ragowa. As-su'uru shine saura, suka bar saura. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, thumma afdalu ma balagu jiranahum, sannan suka rage abin da suka baiwa ma makwauta, kowa ma ya ci. Wato bayan wancan mutum 80 sun ci, manzo Allah da mutanen gidan suka ci, sannan kuma abincin gashi da saura kuma aka rabawa makwauta shi. Wa fi riwayatin an Anas, a wata riwaya daga Anas qala ya ce ji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yawman, wata rana na zo wajen manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi, fa wajadtuhu jalisan ma'a ashabihi, sai na samu manzon Allah a zaune tare da sahabbansa, wa qad asaba batnahu bi isaba, ya sanya wani tsumma ya daure cikinsa da shi saboda yunwa. Fa qultu li ba'd ashabihi, sai na faɗa wa wani sashi na sahabban manzon Allah, lima asaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam batana, saboda mai manzon Allah ya daure cikinsa. Fa qalu, sai suka ce min alju, saboda yunwa mana. Fa zahabtu ila Abi Talha, sai na tafi wajen Abu Talha. Wato min alju, min ɗin nan min ce sababiyya, ai bi sababil ju'i kenan. Yace sai na tafi wajen Abu Talha, wa huwa zawju Ummu Sulaym, shine mijin Ummu Sulaym binti Milhan, yar gidan Milhan. Fa qultu, kaga a madadin ya ce ita ce Ummu Sulaym mahaifiyata, sai ce Ummu Sulaym binti Milhan. Sai manzo sai wato fa qultu, sai na ce da shi ya abatahu, ya babana, domin mijin mahaifiyar mutum ai ya zama babansa. Qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama asaba batnahu bi isaba, na ga manzon Allah ya kulle cikin sa fa da wani tsumma. Fa sa'altu ba'd ashabihi, sai na tambaye wani sashi na sahabbansa, fa qalu min al-ju', sai suka ce ai yayi hakan ne saboda yunwa. Fa dakhala Abu Talha ala ummi, sai Abu Talha ya shigo wajen mahaifiyata, kaga yanzu sai ya nuna dangantakar ta din da shi, a madadin ya ce fa dakhala ala Ummi Sulaim kamar yadda ya faɗa da su. Fa qala, sai ce hal min shay, shin akwai wani abu a gidan? Qalat na'am, tace eh, indi kisarun min khubzin wa tamarat, eh akwai wani dan balgace ko dan gutsire gutsire na gurasa da kuma dabino. Fa in ja'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wahdahu ashba'nahu, in dai manzon Allah zai taho shi kadai ba yan rakiya, to za mu iya kosar da shi. Wa in ja'a akharu ma'ahu, amma in wani mutum ya taho tare da shi, qalla anhum, to abin zai musu kadan. Wa zakara tamam hadis, sai ya ci gaba da ambatan hadisin. Wato Imam Nawawi ya tara ruwayoyin saboda A wata ruwayar an rage wani bayanin, a wata ruwayar an rage, amma idan ka hada gaba ɗaya sai ka ji labarin kissa. A taƙaice dai wannan shine hadisi wanda ya nuna mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a sarari. Kamar yadda ake faɗa, mu'jiza shine abin da yake gagara koyo, abin da wani ba zai iya yi ba. Yanzu gobe wani ba zai zo ba da gutsuran gurasa ya gayyace mu a nan bayan mun tashi daga Riyadu Salihin ne ce mu je mu ci, shi ma zai addu'a. Mu'jiza ce, ba za ka iya kwaikwayon annabi ba akan wannan. Domin ita mu'jiza ba a takara da ita. Yayin da ka ce mutane ku zo ku ci, kaga ka san abin da zai faru kafin faruwarsa. To wannan idan ya faru kamar yadda ka faɗa, to wannan ko dai ka zama annabi ko ka zama mai tsafi. Idan mutum ya haɗa abin da da'awar annabta kuma ga wahayi ya zo masa, kaga ya zama annabi, mu'jiza kenan. Idan kuwa ba annabi ba ne da annabta ta riga ta wuce, to ya zama tsafi yawa mutane da rufa ido da dabo. Ba magana ce ta walitaka ba, ballantana mu cewa abin sunan shi karama, dan ita karama ba a takara da ita. Abin da ake iya takara da shi shine mu'jiza, shi ake iya takara da shi. Duk abin da kai takara da shi aka ga ya faru kuma ya zanto ba mu'jiza ba ne dan kai ba annabi ba ne ba, to wannan abin ya zama tsafi kenan ko ya zama rufa ido.
Wannan kissa guda biyu ce kenan.
Ba kisa biyu bace ba, kisa ɗaya ce. Sai dai ta ƙunshi komai da komai. Me ya ja hankalinka ka ɗauka cewa kisa biyu ce?
An nuna a sha'ir aka kai kawo aka kawo aka yi aka zo aka wannan kuma ba.
Eh, ta iya yiwuwa bayan ta yi sha'ir din ta ajiye kuma ya sake tambaye ta me ya rage kuma yanzu, ta ce eh to yar gurasa ce ga ta nan ba yawa, tunda a can ta ce sha'ir.
Da kuma adadin mutanen suna da yawa sama da
Yo ainihin gurin bai karasa maka maganar hadisin ba, dan ya ce wa zakara tamamal hadis. Ai kaga daga ƙarshe ne za a ambaci adadin, a nan iyakacin nan ba a ambaci adadin ba. Dan ta ce in manzon Allah shi ɗaya ya zo to shikenan, amma in wani ya biyo shi to abin zai musu kaɗan. To wannan ai ita bata san ba waye, sai in sun zo sunna. Ina jin mun fahimci alakar wannan hadisi da wannan babi ko? Wato shine yadda manzon Allah ya rayu cikin rayuwa wadda take ba ta wadata ba a koyaushe, domin gashi saboda yunwa har yana sa tsumma ya daure cikinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan sai ya nuna cewa wahalar duniya ba ta nuna Allah baya son bawa. Allah na iya jarraba ka da wahalar duniya ko da yana son ka, wannan bai ci karo da soyayyarsa gare ka ba, domin soyayyarka a gare shi, a soyayyarsa a gare ka wato baya nuna sai tasirinta ya bayyana a nan gidan duniya, kuma baya nuna in tasirinta ma zai bayyana, zai bayyana cikin lamarin da ya shafi duniya, zai iya bayyana ne cikin lamarin da ya shafi addini. A lamarin duniya in ya ga dama ya bayyana, in bai ga dama ba ya bari sai a lahira ka samu lada. Da Allah na jarrabar bawa da waɗansu musibu ko talauci ko wahalar rayuwa a nan dan ya girmama ladansa gobe kiyama, kuma dai ya girmama matsayin bawa gobe kiyama, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi, in Allah ya so bayi sai ya jarrabe su, sai ya jarrabe su da talauci, ya jarrabe su da wahala, alamar yana son su. To amma a nan gurin ba dukkan wanda yake cikin talauci ba ne ba za mu ce Allah na son shi, sai in mun ga mutum yana cikin talauci sannan yana kan siratal mustaqim, to alama sai ta Allah yana son wannan bawa din kenan. Amma mutum yana cikin talauci kuma baya sallah, to ai kaga wannan bai nuna alamar Allah na son shi ba. An fahimta ko?